Kun ga za a shiga Muharram. In aka shiga Muharram, a 9 ga watan Muharram da 10 ga watan Muharram, me Annabi sunnanta mana? Azumi. To mutane, al'ummar Annabi sun kashi kashi gida uku game da wannan ranar Tasu'a da Ashura. Akwai Ahalus Sunna wal Jama'a. Ahalus Sunna wal Jama'a, 9 ga watan Muharram da 10 ga watan Muharram babu abun da suke yi in ba azumi ba. Don bi? Saboda shi ɗaya annabinsu ya sunnata musu. Duk abun da an wara'ihi, to lallai bai cikin abun da annabinsu ya sunnanta mishi, ya sunnanta musu. Ina fatan jama'a kun fahimta. Sai gaba ta biyu, su ne Nawasib. Nawasib, su kuma Nawasib, 10 ga watan Muharram sai su ɗunka sabbin tuwahi, a yi yanke-yanke, a yanka kaji, a yanka tantabaru, a so shinkafa, a yi mi, a yi mi, a ci abinci, a yi hani'an mari'a, ana farin ciki ranar da aka kashe Al'imamu Husaini ta zagayo. Jama'a, farin cikin ranar da aka kashe Al'imamu Husaini ta zagayo, yin haka yana daga cikin abun da addini ka so ko bai ciki? Baya ciki. Wanda ka murnar ranar da aka kashe Al'imamu Hussein ta zagayo, mutumin kirki ne ko dan banza? Mutumin dan banza ne. Ina fatan jama'a kun fahimta. To mu ba mu cikin wannan layin. Sai gaba ta uku, su kuma 'yan Shi'a la'antattu, la'anatullahi alaihim, su kuma za ka ga sun sa baƙaƙen tuwahi, sun sa baƙaƙen tuwahi, wai suna kuka, suna baƙin ciki ranar da kashe Al'imam Hussein ta zagayo, kuma alhalin maƙiyan Al'imam Hussein ne. Saboda babu yadda za a yi ka ce kana son jika amma baka son kaka, ko yana yiwa? Yanzu Al'imam Husaini ba jika na Aisha bane, ba jikan Hafsa bane. To don mi za ka ce kana son Al'imam Husaini baka son na Aisha? Don mi kana son Al'imam Husaini baka son Hafsa? Wannan ƙauna ce ta ƙwarai? Ina, bai yiwa. Don haka wallahi ƙarya ita suka yi. To don haka zaka ga 'yan Shi'a ranar Tasu'a, ranar Ashura, sun sa baƙin tuwahi, an sa baƙar hula, an sa baƙar riga, an sa baƙin wando, an sa baƙin gilas, an sa baƙin safa, an sa ga baƙin tuwahi, ga baƙin zuciya, ga shi nan haka ne za su mutuwa. Don haka mu ba mu da alaƙa da Nawasib, ba mu da alaƙa da Rawafid. Mu muna da alaƙa da wa? Ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.